To jama'a, zan ɗan yi magana akan yadda aka ga shugabannin wasu ƙasashe suna zuwa Iran, ko kuma in ce suna ƙoƙarin su ga sun haɗa kai da Iran, ko kuma in ce suna so su yaudare su. Wato jama'a, zan ɗan kawo muku misali kusan guda uku wanda aka yi amfani da wa'annan munafukan Larabawan ta wajen ɓangaren sulhu aka so a ci galaba akan dakarunmu, dakarun musulunci. Saboda yau na tashi na ga midiya ana ta cewa shugaban tsaron wata ƙasa ya je Iran, shugaban tsaron wata ƙasa ya daina ɗagawa American waya, shugaban tsaron wata ƙasa ya daina kaza, ya daina kaza. Wallahi jama'a, munafurci ne. Kuma amma su waɗanda ake zuwa gurin nasu, maimakon a yaudare su, sun san su waye su. Bari mu baku misali. Ƙasar Isra'ila ta kwashe kusan shekara 2 tana faɗa da 'yan Hamas, amma bata ci ƙwaƙƙwaran nasara ba sai da aka haɗa kai da wa'annan munafukan Larabawan aka yi sulhu, sannan aka samu lagon da za a samu nasara akan dakarunmu na Gaza. Yanzu irin wannan har-haren da dakarunmu na Gaza suke yi, wanda suke ɗaukan bom, suke ɗaukar rocket su je su samu tankokin ƙasar Yahudu su harbe. Yanzu tun da aka yi wannan sulhun, kun taɓa ganin irin shi? Sai dai ku ji an ce ƙasar Isra'ila ta kai hari ta kashe mutane, ko kuma sai ta yi kusan guda 10 sannan dakarunmu na Hamas za su yi guda ɗaya nasu. Ba irin na da ba ne. Ba su samu galaba ba sai da aka haɗa kai da munafukan Larabawan nan sannan aka ci nasara a kai. Ƙasar Yahudu, ƙasar mamaya, ta kwashe sama da shekara 1 tana lugudan wuta da ita da dakarunmu na Labana. Ba su samu nasara ba sai da aka bi wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan aka je aka ce za a yi sulhu da dakarunmu na Labana. Bayan wannan sulhu, tun daga nan aka samu lagon dakarunmu na Labanan, aka haɗa kai da munafukan musulmai. Tun daga wannan lokacin kun ga dakarunmu na Labanan sun yunkura sun kai hare-hare irin na da. Saboda me? An yi amfani da sulhun, an gano shirrinsu, an gano duk wani yunkurinsu da wani sa idonsu duka. Kun ga ƙasa biyu kenan ko? Ba a samu nasara a kan Siriya ba sai da aka yi amfani da munafukan Larabawa nan suka je suka haɗa kai da shugaban ƙasar Siriya, suka lallaɓe shi, suka sa shi gudun hijira, sannan aka samu nasara a Siriya. Yanzu irin kisan da ake yi a Siriya ya wuce misali. Kun ga ƙasa uku ko? To ita ma wannan ƙasar da kuke gani ta Yemen ɗin nan, dan dai ba ta da munafukan musulmai ne a cikinta. Iya wa'annan dakarun namu na musulunci ne. Saboda haka an buga, an buga, an buga, ba a samu nasara a kansu ba. Ƙasar American ta baza ƙarfinta, ta baza ƙarfinta, ba ta samu nasara a kansu ba. An haɗa kai da su munafukan Larabawan suna yaƙan wa'annan dakarun namu na Yemen, shi ma ba su samu nasara a kansu ba har yanzu. Shine aka tayar manya-manyan wasu ƙasashe suka je suka sami Iran, saboda Iran ce kaɗai za ta ce musu su bari, su bari. Ita kaɗai ce za ta hana, kuma ita take ba su makaman. Shine ake so a haɗa kai da su su je su sami Iran su ce ai mun dawo gunki, mun rabu da ƙasar American, mun rabu da ƙasar Faransa, mun rabu da ƙasar Yahudu, mun zo mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, domin a rinjayi Iran ta janye taimakon ko kuma ta hana dakarunmu. Daga ta hana su, su kuma wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan da su American ɗin sai su samu kutsawa shiga cikin Yemen. Kar ku manta fa, a yanzu haka lugudan wutan da ƙasar American take yi a Yemen fa, so take ta samu logon da za ta kutsa ta tura dakaru. Wallahi sun ajiye dakaru sun fi miliyan 2 a wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan. Sun fi miliyan 3 suka ajiye dakaru domin su samu su kutsa cikin Yemen, amma ba su samu hanya ba. Ta saman ma ba su samu nasara ba. Kuma yunkurin da suke ita Yemen ɗin ta kasa kai wa ƙasar Yahudu harin ma, ta kasa kai wa ƙasar mamaya harin ma, sun kasa, suna yi su ma suna yi su kuma duk duniya ba sa, babu ƙasar da ba sa so a taɓa irin ƙasar Yahudu. To shine yanzu aka haɗa da wa'annan gurɓatattun musulman, wato munafukan musulman, aka haɗa kai da su aka tura su ƙasar Iran domin su je su shawo kan Iran. Idan suka shawo kan Iran, sannan sai dai kawai ku ji an ce ai an tsayar da wuta ko kuma an yi kaza, an yi kaza. Nan kuma duk wani motsin su da za su yi akan jamhuriyar musulunci ta san su waye su. Duk wani abin da za su yi irin ta san su su waye, ta san su a Lebanon, ta san su a Gaza, ta san su a Syria. Shi yasa duk wannan cece kucen da za ku ji mutane suna cewa ai alhamdulillahi yanzu ƙasa kaza ta koma bayan Iran, wallahi duk munafurci ne. Wallahi duk munafurci ne. Saboda haka ku daina ɗaukan haka, ku daina ɗaukan wani cin nasara ne, wani wai an samu daidaito ne. Wallahi zamba ce cikin aminci ake so a shiryawa. Amma ta inda muke jin daɗi muke alfahari shine su kansu inda za su je ɗin sun san su waye su. Na farko, idan aka samu nasara akan Yemen fa, shikenan sai a yi ƙoƙari kuma a koma ƙasar Iran, a koma kan Iran ɗin. Duk sanda aka ce nan an samu nasara akan su, to Iran ɗin za a tinkara. To an yanzu babu yanda za a samu nasara akan wannan ɗin sai an yi ƙoƙari an lallaɓi wa'ancan ɗin. Wa'ancan ɗin kuma ba za su yaƙu ba, sun fi ƙarfin su yaƙu ɗin, ba wanda ya isa ya yaƙe su.
Shine ake so a yi amfani da zamba cikin aminci, a yi ƙoƙari a lallaɓa ta domin ta dakata da nan. Idan ta dakata da nan, shikenan, bayan nan an samu nasara akan shi, kuma sai a dunkuɗa a koma can. Amma wallahi duk wani motsinsu da wani tunaninsu da wani kutse da suke yi akan wa'annan shugabannin namu na Iran, wallahi duk sun sani, duk aikin banza ne kawai. Sun je sun zauna sun sha shayi ne sun dawo, haka za a ci gaba da yi. Saboda haka wannan misalin da na baku ya baku wannan abin da maganganun da na baku ya zama misali akan irin abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Kawai mu dai shine mu ci gaba da yawa Jamhuriyar Musulunci addu'a, mu ci gaba da yawa da dakarunmu na ko ina, dakarun musulunci wanda suka tsaya wa addinin musulunci, suka tsaya wa 'yan Gaza addu'a, kuma mu ci gaba da yi wa munafukan musulmai Allah ya tona musu asiri a gano su. Shine kawai abin da zamu. Na rantse da girman Allah, Kanawa, kun bani mamaki wallahi. Wasu daga cikin ku, ban taɓa tunanin cewa wai za ku je ku kama rumfar wannan yarinyar ku rusa mata ba, kuma ƙarshe ku danna wa rumfar ta wuta ba. Wallahi dama anan zuciyarku take, a nan zuciyarku take. Saboda kawai ta zo Kano tana neman abinci, shikenan. Bahausa ce fa, kuma musulma, kuma yar uwarku. Kuma sannan a cikin maganganunta ni wallahi ban ga maganar ta ɗaya wadda ta zagi gwamnan Kano ba. Idan maganar gaskiya ne, a Kano akwai wanda suka zagi gwamna, ba ma Abban ba, har Kwankwaso akwai wanda suka zaga kuma suna zaune lafiya. Barantana ita kawai dan ta fito ta ce haka gwamnatin Abban take, amma ku je ku same ta ku danna shagon ta wuta bayan kun rusa, sannan ku zo ku dinga cewa wuta ce ta kama ana yanke abubuwa. Kar ku ɗauki mutane ba su da hankali mana. Yanzu anan zuciyar ku take? Nan aka kashe mutane a ido, ko zanga zanga ba ku fito kun yi ba. Kuka za ku fito, za ku yi, za ku yi, za ku yi. Wa'annan mutanen da aka kashe a ido fa yan garin ku ne. Aka zo ECOWAS ta zo ta yi zagi, ta zo ta yi ma, ta zo ta kushe ma addinin musulunci, ta aibata sa. Amma haka kuka ja baki kuka yi shiru, babu abin da kuka yi. Ko zanga-zanga ma na ƙin jinin abin da ECOWAS ta yi ba ku yi ba, ba ku yi ba, kuka ja baki kuka yi shiru. Nan yanzu idan ka je Sabon Gari, na rantse da girman Allah, mafi akasarin manya-manyan shaguna duk na Inyamurai ne wallahi, wanda in kai Bahaushe ne ka zo shagon su siyan wani abu sai sun ƙara maka kuɗi. Kai, in gaya muku a taƙaice, akwai anguyoyi a Kano wanda kai Bahaushe wallahi baka isa ka shiga wannan anguwar ba. A matsayinka na ɗan Kano kana Bahaushe, wallahi sai an yi cikin ɗinka, kuma duk ta Inyamurai ce. Akwai anguwoyin da Iyamurai suka je suka buɗe, suka yi mata gate, suka sa masu gadi. Wallahi in za ka shigo sai an ma bincike a cikin Kano. Duk ba ku je kun rusa ba, duk da dai ba cewa aka aje a rusa ba. Sai wannan yarinya da ta fito tana neman abinci. Na farko ita yar cirani ce, a yadda ku yar cirani ce, ta zo ta buɗe shagonta. Me ya kamata ku yi? A cikin maganganunta babu ɗaya na aibanci, amma ku zo ku kama shagonta ku rusa, ku ƙona, ku dinga ihu kuna cewa wai ku mazaje ne. Ni wallahi ban ga mazantaka a nan ba, kwata kwata ban ga mazantaka a nan ba. Wallahi wannan abun kunya kuka yi, abun kunya kuka yi, ba wai abun burgewa bane. Wallahi abun kunya kuka yi. Akwai da yawa irin ta wanda suka fita. Ina ku ina ita? Me damuwanku da ita? An je an ji tana harkar banza ko kuma karuwa ce. Ina damuwarku da ita? Ku je Sabon Gari mana ku gani in ma karuwancin ne, akwai wanda suke yi ma wanda suka fita, wanda suka fito wa duniya. Amma ku zo ku samu shagonta ku danna masa wuta. Na farko babu wani abin da ta faɗa. Ni wallahi a maganganunta ban ji magana ɗewar ta zagi Abba ba. A lokacin da gashi nan inda ya kamata ku fito ku yi zanga-zangan ba ku fito ba, inda lokacin da ya kamata ku fito ku yi ƙone-ƙone, ko da ba ku kashe ba dai a ce ku yi fito ku yi zanga-zanga har guda biyu, duk ba wanda kuka yi. Kuma sannan ga 'yan tiranin wa'anda ma ba addinin ku ɗaya ba sun zo sun mamaye garinku, sun mamaye dukkan wasu manya-manyan ɓangaren kasuwancinku. Ƙarshe sun je sun gina manya-manyan gidaje, kun saida musu gidaje, sun yi anguwoyin da ku kanku ba ku ku shiga ba, amma suna zaune lafiya. Kuma a yanzu haka in za a yi musu abin da aka yi wa Rahama, wallahi sai dai a yi kare jini biri jini a inda suke. Amma saboda kawai ita wannan Bahaushiya ce, kawai saboda ta zo Kano, kuma Bahaushiya ce, musulma ce, saboda ta zo tana cin albarkacinku, wannan cin albarkaci take yi. Kawai ku zo ku kama dan ta dan buɗe shagon da ta yi komai, ku zo ku kama ku danna mai wuta. Wallahi wannan abun kunya ne a tattare da ku, wallahi abun kunya ne. Bai kamata ba a ce irin wannan abubuwan har kuna tsayawa kuna kulawa. An yi dubu irinta, akwai wanda ma suka faɗi maganganu sama da ita, amma duk hakan bai faru da ita ba sai ita. Haba da Allah, haba da Allah. Ya kamata ku nuna zuciyarku a inda zuciyarku take, a inda ya kamata ku nuna, ku nuna mazantakarku a inda ya kamata ku nuna, ba wai akan mace ba wanda ita ba ma komai bace. Waye ma damu da ita? Waye damu da rayuwanta? Waye damu da rayuwanta? Waye damu da ita? In ta fito ta yi maganganu ma, ku fito ku yi maganganu ma, ai ɓata lokaci ne, kamar ma ba ku da aikin yi ne ai.
Kawai ku fito lokaci ɗaya kun zo kun cika gari, kun cika duniya, ai ta ce kaza, ta ce kaza, mu Kano ba a yi mana haka, mu Kano ba a yi mana haka. To an tare 'yan Kano, an musu yankan rago kuma an ƙona su, ko zanga-zanga ba ku yi ba. Aka zo aka yi magana akan ECOWAS, ko zanga-zanga ba ku fito kun yi ba, sai akan wata yarinya ku za ku fito mana mazaje. Haba da Allah, wannan abun kunya ne a tattare da ku, da Allah ku gyara. Wato jama'a, ɗazu ne na yi wani bidiyo akan sarkin Maguzawa na Sokoto, dan ba zan ce sarkin musulmi ba, sarkin Maguzawa, eh, sarkin Yahudawa da kuma sarkin Nasarawa na Sokoto kenan. Ɗazu na yi bidiyo a kansa, sai wasu suke zagi na, suke cewa bai kamata in dinga zagin manya ba, bai kamata in dinga zagin shugabanni ba, bai kamata in dinga zagin kaza kaza ba. Wasu kuma ba ma zagi ne ba ne, kawai dai na fito na ce babu manyan ne, kuma ina da hujja. In kowa zai yadda Arewa tana da manya, ni dai Ali Suwaga ba zan taɓa yadda ba wallahi, saboda ni an min abin da ya kamata in ga manyan Arewa, amma ban gani ba har gobe. An min abin da zan ga cewa ni ma an mayar da ni ɗan Najeriya. Har yanzu magana da nake yi maka, har yanzu ba a ma ɗauke mu 'yan Najeriya barantana mu tabbatar muna da manya. Barantana mu tabbatar muna da manya. Shi yasa na tabbatar da cewa har gobe Arewa babu manya. Har gobe in kuma akwai manyan, to wallahi an danne sun da an tabbatar da cewa idan suka yunƙuro suka taso, to za su danna manyan da Yahudawa suka ɗaura, manyan da Turawa suka ɗaura. Shi yasa ma ba a bar su ba. In kuma suka yi niyyar yunƙurowa, za a kama su ne ko kuma a danne su ko kuma a sa gwamnatin ta sa ido a kansu, saboda an san cewa talakawan ne a ransu. Sai dai aka ɗaga wanda ake so a ɗaga, wanda ake so su yi suna, kamar irin sarkin Maguzawan Sokoto kenan da kuma sauran malamanmu da muke gani, malaman Yahudawa. Dole ne za mu faɗa fa. Na farko, ni ɗan Najeriya ne. Bayan ni ɗan Najeriya ne, a Maiduguri, ni ɗan Maiduguri ne. An yi mana masifu, an zubar mana da jina ne, an kashe mana iyayenmu, an kore mu daga yankin, daga Maiduguri, mun tsallaka Niger, wasu Chadi, wasu Cameroon, wasu har Sudan sun tafi, wasu kuma sun watsu a cikin Arewa. Yau kusan shekara 13 kenan ake nema, amma har yanzu ba mu ga wani babba a Arewa wanda ya taso ya ce bari in ziyarci wa'annan 'yan gudun hijiran gabaki ɗaya, wa'yanda aka tabbatar da 'yan Najeriya ne, wanda aka shiga garuruwansu da ƙauyukansu, aka kashe iyayensu, aka kashe 'yan uwansu, wasu suka watsu cikin Najeriya, wasu suka watsu ƙasashen Najeriya. Babu wasu manya ɗaya a Arewa wanda suka taso suka dinga zagayen wa'annan mutanen da suke gudun hijira a Cameroon, suke gudun hijira a Chadi, suke gudun hijira a Niger, suka mayar da su ma su 'yan Najeriya ne. Babu. Babu, kuma babu wata gwamnati guda ɗaya wanda ta ce akwai fa da aka zalunta, aka kashe musu 'yan uwansu, wanda suka tashi suka bar Najeriya suka tsallaka wasu guraren. Suka tsallaka wani guraren, a bari mu mayar da su 'yan, ko da ma ba mu dawo da su yankin su ba, bari mu nuna cewa 'yan ƙasa ne, mu je mu ziyarce su. Babu, ko a cikin sarakuna, ko a cikin gwamnatin ƙasar, ko kuma a cikin ma manya-manyan malaman da ake faɗa, babu su, ba mu taɓa ganin su ba sama da shekara 13 kenan. Aka zo ma ga baki ɗaya ko maganar su ba a yi, an ma fitar da su a 'yan Najeriya. Aka zo kuma aka ƙirƙiro tashin hankali sabo wanda ya zo ya fito a Zamfara, ya fito a Sokoto, shi Sokoto ma garin sarkin Maguzawan Sokoton ne, ya fito a Kebbi. Mu ba a ma magana mu 'yan Maiduguri. Har yanzu a cikin Zamfaran da ake kashe-kashen nan, akwai wanda suka yi gudun hijira Nijar ɗin, suka kare, wasu ma suka tsallaka Benin, amma har yanzu babu wani babba a Arewa wanda yau muka ga bidiyon shi ya je yana zagaye 'yan gudun hijiran nan ba. Kar ka manta, iyayensu aka kashe, matansu aka kashe, ‘ya'yansu aka kashe, garinsu aka kora, komai ba su fita a cikin garinsu ba, amma babu wasu manya da suke zagaya su je su duba su, barantana su tabbatar da cewa su 'yan Najeriya ne. Babu wa'annan. Kuma kisa aka yi musu, kuma akwai manya a Arewa. Mu dawo kan Sokoto. Sokoto akwai 'yan gudun hijira, 'yan ta'addan da suka zo suka tayar da mutane, suka yi gudun hijira, suka fita, wasu suka yi Cameroon, wasu suka tsallaka Benin, wasu suka shiga makotan Najeriya. Amma wallahi ba za ka, har yanzu ba mu ga sarkin musulmi ya je ya zagaye wa'annan 'yan uwan nasa Hausawa musulman ba, ya je ya zagaya su, ya je ya ba su haƙuri, ko kuma ya tsayar da su ya ce za ku koma garuruwanku, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Har yanzu babu, daga kan sarkin musulman har kan sarakuna, har kan malaman, har kan duk wani babba da kake gani na Arewa ne, har yanzu ba mu gani ba, barantana a zo kan gwamnoni. A hakan za ku ce kuna da manya? Kuma har yanzu fa ba ma wai wa'anda aka kora din aka tashi garuruwansu fa, ba ma ta su ake fa.
Har yanzu wasu masifin da wasu fitinar da wasu tashin hankalin ake ƙirƙiro wa arewan, kuma ake mai da wasu marayu, ake kashe mutanen, amma manyan nan har yanzu babu wanda ya fito ya ce me yasa ake yi, ko kuma ya san da cewa akwai wanda aka tayar da garuruwansu aka yi komai, bari mu je mu kwantar musu da hankali. Babu, Indiya arewa ne har yanzu kuma ana nan ana tafiya. Na farko, waɗanda aka kora ba a je an je an duba su a matsayin su na 'yan Najeriya, ko kuma a tafi da sunan gwamnatin Najeriya, ko kuma wani kwamiti na manyan arewa ko na sarakunan arewa. Babu wannan. Su an ma fitar da su a Najeriya, ba ma 'yan Najeriya ba ne, ba ma magana su koma garin su suke ba. Kuma an zo na cikin gidan ana kashewa, ba a daina kashewan ba, amma babu wasu manya kamar irin shi sarkin maguzawan Sokoton nan ya fito ya yi magana akan a daina, ko kuma wasu shugabanni ba za ka taɓa ji sun yi kai su ma yi kwamiti su ce ya kamata ya ƙare a daina. Babu wannan inda ya arewa ne. A hakan kake tunanin cewa za mu kalli wani mu ce masa shi babba ne a arewa? A haka kake tunani? Aka zo aka yi ɓatanci. Yawwa, idan ma mun ji sarkin musulmi ba wai ta kan talakawa yake ba, sarki ne na musulmai. Ai an yi ɓatanci a Sokoto, ai an yi ɓatanci a ƙungiyar ECOWAS, ta yi ɓatanci, ai har ma ta zo ta ce tunda ɓatanci ne, tunda duk mutumin da zai ce maka bai kamata dan an zagi annabi a kawo mutum a kashe shi ba, bayan ya zo a hadisai, ya duk wani musulmi ya san da wannan hukuncin, me ya kamata, wa ya kamata mu ga yana ta da jijiyar wuya akan wannan abun? Shine wa? Shine sarkin musulmi ko? To ko maganar har yanzu bai yi ba, amma yayi magana akan mu yan midiya saboda muna tona musu asiri. Yayi magana cewa mu ɗaya muke da yan ta'adda. Wallahi ɗaya muke da yan ta'adda, na rantse da Allah, in dai agunku ne, mu wallahi ɗaya muke da yan ta'adda. Amma su yan ta'adda wanda suka ɗauki bindiga, yan Boko Haram da yan bindiga, wannan ai ba ku kuka ajiye su dama. Su ɗaya suke da sojojin Najeriya da polisawan Najeriya da gwamnatin Najeriya. Yanda ake ba wa'annan post ɗin bindiga, ake ba su salary, su ma wa'ancan haka ake ba su. Su ba 'yan ta'adda ba ne. A'a, mu da muka zo muna tona muku asiri, mu ne muka zama 'yan ta'adda. Wallahi mu 'yan ta'adda ne akan ku. Wallahi al'azim, kana neman 'yan ta'adda akan shugabannin munafukan shugabannin irin ku da mugayen manyan 'yan arewa masu wanda suna kallo ana kashe arewa sun ja baki sun yi shiru. Wallahi mu 'yan ta'adda ne. Wallahi idan muka samu dama yaƙar ku zamu yi. Wallahi yaƙar ku zamu yi. Muna samun dama yaƙar ku zamu yi. Ka ku tun da wuri gwara ku kira mu da 'yan ta'adda, gwara ku kira mu da 'yan ta'adda, gwara tun da wuri ku kira mu da 'yan ta'adda, don wallahi muka samu dama yaƙar ku zamu yi. Ba mu da wanda muke jin kunya ko muke shayi. Farko mu ko gari ba mu da. Idan ma kana tunanin cewa za mu dawo Najeriya ne ko kuma mu 'yan ina ne, mu gari ma ba mu da. Sama da shekara 10 gari ma ba mu da. Kako duk inda muka gano azzalumai, ba mu da hanyar da za mu, babu hanyar da za a yi a kawo ƙarshen zalunci. To dole idan ta kasance cewa mu zama 'yan ta'addan, wallahi za mu zama 'yan ta'adda domin mu yaƙe ku, domin mu kafa arewa mu, saboda kishin arewan ya sa muke magana ko muke tona muku asiri. Kako dan kun kira mu 'yan ta'adda ai ba komai ba ne. Dan kun kira mu 'yan ta'adda ai ba komai ba ne. Wallahi mu 'yan ta'adda ne, amma akan ku. Kuma wallahi wannan cacar bakin da ka ji muna yi, wallahi yau muka samu dama akan ku, wallahi yaƙar ku zami. Duk wani azzalimi a arewa, wallahi yaƙarsa zami. Wallahi muka samu, kuma ba wai yaƙa da baki ba, idan makami za a ɗauka mu yaƙi mugayen shugabannin arewa nan, wallahi za mu yi shi. Gwara ma ku ji tun da wuri. Saboda haka addu'a muke. Idan ma ka ce ni kaza, ni kaza, ni ka faɗi duk abin da zaka faɗa a kaina, duk abin da zaka faɗa a kaina ka faɗa. Ni ɗan Najeriya ne, amma gari ma ban da a Najeriya, gari ma ba ni da a Najeriya. A gaban mu aka zo aka kashe ƴan uwan mu, aka kashe iyayen mu, aka tayar da mu a garin mu. Kana tunanin cewa wai kai dan magana ka za mu ji tausayi, za mu kalle ka mu rabu da kai? Kana tunanin cewa wannan kana ba dole ka kira mu da ƴan ta'adda ba? Saboda ka tabbatar da cewa idan muka samu dama ba barin ka zabi ba, kuma wallahi ba barin zabi ba, kuma wallahi sai mun ɗauki fansa. Na rantse da girman Allah sai mun ɗauki. Yanda kuka yi burus da mu, kuka maida mu mu ba ƴan Najeriya ba ne. Ga ƴan uwanmu nan ba wani taimako da kuke musu, suna ƙasashen wasu, itace da wahala suke, suna matsayin gudun hijira. Ƙarshe ma ana wulakantar da su, ba wani taimakon abinci, babu komai, kun ma manta da su. Yanda kuka samu, wallahi yanda muka samu dama kuma sai muku haka. Saboda haka wannan shine kawai abin da za mu
Yanzu ina ma a ce 'yan gwagwarmayar ƙasar Najeriya, musamman mutanen Arewa, 'yan uwana, za su ɗauki wannan shawara tawa. A matsayina na ɗan ƙasar Nijar kuma masoyinsu kuma ɗan gwagwarmaya musulmi. Ya ku mutanen arewacin Najeriya, musamman matasa, musamman 'yan gwagwarmaya. Gaba ɗaya an yaudare ku, an ɗauke hankalinku, yanzu kuna nan kuna cin junanku, aƙida, biɗa, takalmin annabi. Gaba ɗaya kun mance da Kisan da ake muku da garkuwar da ake yi da 'yan uwanku, yanzu mutum nawa da yake da naira miliyan 10, yanzu ya koma bai da 500,000, saboda an yi garkuwa da ɗansa ko ɗan uwansa, an nemi kuɗi, an talauta shi wurin belin ɗan uwan shi. Ba ku damu da wannan ba, sai dai malamai su hau kan mambari, wanne ya ce kaza, wanne ya ce kaza. Tsakaninku musulmai, ku fara dunkule kanku wuri guda, ku zama uwa guda, uba guda, ku yaƙi Turawa azzalumai. Yau yanda ƙasarmu ta tsaya, ƙasar Nijar, a matsayina na ɗan gwagwarmaya Abba Khalid, yau babu wani mutum da zai zo ya sa mana wani abu a cikin kai wanda za mu ci junanmu. Abu na farko shine haɗin kai. Ya ku mutanen Najeriya, arewacin Najeriya, ba za ku farka ba? An ɗauke ku kan daga abin da yake da it very very important, an kai ku an jefa ku kan wani abu, yaƙin juna da kafirta juna a tsakaninku. Yanzu me amfanin wannan kafircin da kafirta wane da kafirta wane, kai kaza ne, ni kaza ne? Gaba ɗaya kisan da ake ma 'yan uwanku na arewacin Najeriya, mutane masu daraja da malamai da kiristoci da mutane da masu kuɗi masu daraja, wanda ake kawar da su, wanda ake talautar da su, duk ba ku gane wannan sharrin Turawa, azzaluman Turawan yamma, tare da haɗin kai wasu bara gurbi cikin ku ba. Duk matasan Najeriya ba ku gane wannan ba, arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ha? Wai rayuwa ba sai kana da rayuwa ba za ka yi ibada. Da ibada da rayuwa, wanne ne ke kan gaba? Mutuwarka da ibada, wanne ne ke kan gaba? Ku fara ceto ‘'yan uwanku, ku fara ceto rayuwar ‘yan uwanku. Yanzu wannan abun da kuke, waƙan nan ta Idris Jaga-Jaga, wallahi tafi abun nan da kuke mai muhimmanci. Wani zai ce me, ai shi waƙa ce yi, amma ya isar da saƙo wanda shugaban ƙasa ya ji shi, kuma wala Allah za a samu canji dalilin wannan waƙar. Kun ga ai har sun ɗauki mataki akan waƙar. Wala Allah zai ji wannan tsoron wannan waƙar ya kawo muku canji. Amma gaba ɗaya mutanen arewacin Najeriya ba ku fahimci wannan ba. Ni wallahi a matsayina na ɗan ƙasar Nijar, ina son ku, inni ahabbukum fillah. Musulmanku da kiristocinku, ku fara dunkulewa wuri guda, ku zama uwa guda, uba guda, za ku sha mamaki. Assalamu alaikum. Wanda ya ga bai mishi daɗi ba, ya yi mini afuwa.
Wato jama'a, yau zan yi kira ne akan iyaye mata da kuma iyaye maza, musamman masu yara ƙanana. A bisa yadda muke nuni akan abin da yake faruwa a arewa, da yadda ake so a ga an wargaza arewa, da yadda ake so a ga an haɗa rikicin ƙabilanci a arewa, da yadda aka ƙirƙiro mana 'yan ta'adda suna ta kashe mu, da yadda gwamnatin Najeriya ta yi ko in kula, ko kuma da ita ake haɗa baki domin a kashe arewan, shine kuma da wata hanya da ta fito sabo ta yadda za a yi a kashe 'yan arewa ko kuma a kashe al'umma arewa. Shine za mu yi kira ga matasa, ga kuma iyaye mata da kuma iyaye yara. Jama'a fa, duk da irin yunkurin gwamnatin Najeriya, duk irin kwangilar ta ɗauko ta kashe al'umma fa, kar ku manta fa yanzu an fara bi ana jefar da biro, wanda biron nan za a gan shi kamar biro ne, amma kuma bom ne a jikinsa. A arewa ake wannan abun fa. Ko kuma a kira yaro a bashi yar bebi, sai ya je ya buɗe wannan yar bebin, kawai bom ya tashi da shi. Duka a arewa ake wannan abun. Ko kuma a kira shi a bashi wata jaka, sai ya je an buɗe wannan jakar kuma bom ya tashi a shi. Duka fa arewa ake yi. Idan muka fito muna gaya muku cewa kafin nan kan 2027 al'ummar arewa sai sun manta da a ina suke, ko kuma sai an ƙirƙiro masifin da za su ɗauke hankalinsu domin su ci mulki ko kuma domin su raba arewa, sai ku yi tunanin cewa kamar muna yin sheri ne ko kuma muna jawo ƴan uwanmu mugun sheri ne. A'a, mu mun riga mun san irin kwangilar da gwamnatin Najeriya ta ɗauko, ko mun riga mun san su waye suke leading ɗinsu, mun riga mun san tsarin da suka ɗauko musu, ba wai na wannan shekarar ba, har shekara mai zuwa, har wata shekara mai zuwa, in dai akan arewa ne, wallahi mun riga mun sani. Kuma dole ne abin da muka sani sai mun zo mun faɗa muku, ko da za ku ce mana mu muna da mugun nufi akan arewa, wallahi sai mun zo mun faɗa muku, saboda abin da muka sani ne. To yanzu dai gwamnati, ko kuma in ce 'yan ta'adda, ko kuma in ce gwamnatin Najeriya wadda take da sa hannun kashe 'yan arewa, an fara haɗa baki da su ana jefar da bom, wanda bom ɗin yara za su ɗauka a matsayin biro ne mai kyau, sai sun ɗauka sun buɗe wannan bom ɗin ya fashe. Yanzu dai ga wa'annan yaran kuna gani, a ƙasa suka tsinci wannan biron, Suka je suka buɗe shi, bam ya tashi da su, ya kashe wasu kuma ya ji wasu ciwo. To a wannan damar muke kira da cewa nan gaba idan zaka aiki ɗanka, ko idan zaki aiki ‘yarki, ko kuma idan zaka yi aike, ko kuma kai a matsayinka na babba, kar ka yadda da a baka kyauta a cikin leda, ko kuma ka ga wani abu mai kyau ka ɗauka ka ce zaka buɗe, ko kuma ka yi wani abu, saboda sun ɗauko hanyar, ko da ba su haɗa mu faɗan ƙabilanci ba, to sun ɗauko hanyar da sai mun fita a cikin hankalinmu. Kun san dai wannan bam ɗin ba za mu ce wai 'yan ta'adda ba ne ko kuma 'yan Boko Haram ne suke amfani da shi domin kashe al'umma, baka isa ba. Mun tabbatar da cewa shigo da su aka yi domin a rage arewa, ko kuma domin a fito mana cikin masifu, ko kuma domin idan muna cikin kan wannan masifar a fito mana da wannan masifar, duka shine. To yanzu dai gashi nan sun fara amfani da bama-bamai masu ƙiran biro, da bama-bamai wanda suke sawa a jaka, da bama-bamai wanda suke sa a yar bebi, kuma duka a arewa fa. Kuma wannan abun wai muna ikirarin cewa mu 'yan arewa ne, kuma muna da manya a arewa, ko kuma muna da wata gwamnati wadda take kare lafiyar mu. Wallahi ba za ka tabbatar da Najeriya gwamnati ita take kisa ba, gwamnati ita take kashe talakawa ba, gwamnati ita ce wannan masifar ba, gwamnati ita ce 'yar ta'adda kuma ita ce 'yar Boko Haram ba. Wallahi sai ka bar Najeriya ka je ka ga inda ake gwamnati, sannan za ka faɗi wannan maganar. To yanzu dai gashi nan an fara zubar da bama-bamai wanda yaro daga ya buɗe sai dai bom ɗin nan ya tashi da shi kuma ya ji masa ciwo. Wannan abun kaga ya zo mana daidai da irin abin da ya faru a Lebanon lokacin da ƙasar Yahudu ta yi amfani da harin feja, ta yi amfani da waya. To wannan tamkar shi ne. Shi yasa muke gaya muku, wayanda suke tsara wa gwamnati shugabannin Najeriya mulki fa Yahudawa ne da kuma Turawa. Kuma su ba su da babban buri illa iyaka duk inda aka ce an riƙe musulunci, ko kuma waje ne wanda suka tabbatar da cewa musulunci yana tasiri a gun, to sai sun yi ƙoƙari sun rage wannan ƙarfin addinin musulunci. In abin bai yiwu ba, to za su yi ƙoƙari su bullo muku rikici, ku yi ta kashe junanku, ko kuma su yi ƙoƙari idan sun ga abu a wannan bai yiwu ba, su yi ƙoƙari dai ta kowane masifa su sa ku cikin masifar da za ku ɗauke hankalinku kuma manta inda kuke. Na farko, ku kanku ku ji musuluncin ya tsane ku. Na biyu, wanda suke so su shiga musuluncin an sa musu tsanan musuluncin, kuma wallahi ba haka ba ne, wannan duk tsarin su ne. Wannan irin abin shine yake faruwa a Sudan, shi yake faruwa a Somalia, shi yake faruwa a duk ƙasar da kake tunanin cewa sun riƙe addinin musulunci da gaskiya, to duk shine. To kuma uwa uba ga irin alkhairin da yake cikin arewanmu, ba za ma a bari mu sansa ba, barantana ma mu ci amfaninsa. Ba za a bari ma mu yi karatu ba, barantana ma mu kare yankinmu, mu kare ƙasarmu, ba za a bari ba. Kuma wallahi ba kowa bace illa iyaka gwamnatin Najeriya, kuma da sa hannun manyan arewa. Shi yasa a koda yaushe muke gaya muku ba mu da manya. Yanzu da muna da manya, babu yanda za a zo a dinga jefar da bom yara suna ɗauka, a ce manyan ba su ce dan me ya faru ba, me yasa aka yi. Dole sai an fito wanda suka yi wannan abun, kuma wallahi sai an fito da shi. Kaga rashin manya, shi yasa manya abubuwan namu suka zama babu tsari. Ta koda yaushe ƙoƙarin ganin a gama da mu ake, ƙoƙarin a ƙirƙiro mana masifa ake, ƙoƙarin a ga an haɗa mu husuma a cikin Najeriya ne. Sai dai mu yi addu'a, sai dai mu yi addu'a. Shi yasa nake kira ga matasa, ga iyaye mata, ga iyaye yara, kar ɗanka ya fita a ɗauki wani abu a basa ya shigo maka gida da shi, ko a bashi biro, ko a bashi wani abin sha, ko a bashi wani abin wasan yara. Wallahi yanzu lungu lungu in dai a arewa ne haka ake yawo da shi. Saboda haka ku yi hankali, ku tabbatar da cewa kuma ku yi ta addu'a Allah ya ruguza wa'annan munafukan arewan da wannan gwamnatin da ta ɗauko kashe 'yan arewa, da ta ɗauko sa 'yan arewa cikin masifa, ko ana so ko ba a so, domin biyan buƙatunsu.